Najeriya. Is hukuma ta kira domin mu zauna lafiya a ƙasar arewa maso gabas yankin cikin Najeriya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم نبينا محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai albarka, shirin zaman lafiya. Shiri wacce kaco kam hukumar nan mai kula da raya yankin arewa maso gabar ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Shiri da yake da manufar tattaunawa tare da wayar da kan al'umma, musamman dangane da abin da zai bunƙasa kuma ya dawwamar da zaman lafiya a wannan yanki namu, kai da ma ƙasarmu ba Najeriya baki ɗaya. A manufar shirin, shirin yakan yi tattaki zuwa ga wannan nahiya tamu ta arewa maso gabas da ma sauran wasu yanki na Najeriya don gayyato manya-manyan malamai su ba mu irin tasu gudumawa dangane da wannan gagarumin al'amari ta zaman lafiya. Masu kallo da sauraro, in kuna tare da mu a shirin da ya gabata, tattakinmu ya kai mu zuwa ga jihar Borno, inda kamar yadda na faɗi a wancan shiri mun gayyato doktan malami, wato Dr. Talha Kwandiga, babban malami a ɓangaren nazarin addinin Musulunci da ke Jami'ar Maiduguri ta jihar Borno, sannan babban limami na Masjidul Umma Lilbuhusul Islamiyya a nan dai duka cikin garin Maiduguri. To a yau ma cikin ikon Allah malam ya sake amsa gayyatar tamu, kuma gashi nan muna tare a cikin ɗakinmu na watsa shirye-shirye. Allah shiga fata malam, barka da isowa.
Marhaban bikum.
Ya hanya?
Alhamdulillah.
To masha Allah.
Barakallahu fikum.
Masu kallo da sauraro, in kun kasance tare da mu a wancan shiri ɗin, malam ya yi ta'arifin zaman lafiya, ya faɗi zaman lafiya tsakanin musulmai da waɗanda ba musulmai ba. Malam ya ce ba zai taɓa yiwuwa a yi wata rayuwa da zallan musulmai ne ko zallan kiristoci ba, sai dai mu koyi mu'amalan zamantakewa. Malam bai mana ƙwauron baki ba, ya faɗa har kai musulmi da kake ganin kamar in ka ci hakkin wani wanda ba musulmi ba ta sha, to wallahi ba ta sha ba, Allah zai karɓa masa. Kuma yin hakan ba karantarwa ba ce ta addinin Musulunci. Tattaunawa da malam ta kai mu ga mu yi tambayan wai wannan gagarumin al'amari na zaman lafiya wanda kowa da komai yake fatansa, don malam ya ce mun har dabbobi su ma suna fatan zaman lafiya, me ke kawo wargajewansa da rashinsa? A wancan lokaci malam ya fara kirgo mana, ya ce mana ɗaya daga ciki kuma babba shine jahilci, rashin sanin ma shari'an, rashin sanin illan rashin zaman lafiyan. Har malam ya koro yana bayani na bambance mana tsakanin ilimi da tarbiyya. Ya ce akwai bambanci tsakanin ilimi da tarbiyya. Mu da muka ɗauka an yi karatu shi kenan, malam ya ce a'a, akwai bambanci. Muna daidai wannan gaban sai abokin tafiyan namu ya ɗaga mana hannu, wanda muke fatan da izinin Allah yau a daidai nan za mu ɗora. Allah shiga fata malam, ka iya tuna inda muka yada zango a wancan farko? Kana bayani akan ilimi da kuma ladab. Ka ce abu ne daban-daban. Rashin samuwan ɗaya na iya sa ɗayan ya zama ba da amfani kenan. Na'am. To akai kake bayani.
To shine ma kamar yadda muka fara bayani.
Na'am.
Magabata idan suka kai 'ya'yansu gaban malami, ko su idan suka abin nan suka zauna gaban malami, farko abin da malamai magabatan suke karantar da almajiransu shine ladabi.
na'am, haka, Na'am.
Sabida a ƙarƙashin wannan karantar da ladabi akwai asiri da yawa.
To.
Wanda ya rasa wannan sai ya fada cikin abin da bai kamata ba.
Na'am.
Sabida shi karantar wannan da ake baka mu'amala ce ai bainaka wa bainan nusus.
Na'am.
Tsakaninka da tsakanin maganganun Allah maɗaukakin sarki da kuma maganganun ma'aiki da kuma magabata.
Haka ne.
To don haka yadda za ka mu'amalance su ɗin ma ba karatu haka ba, dole sai an yi maka wannan ladabi.
Shi yasa malaman hadisi yawanci suke cewa ko suke korowa a irin ka'idoji da dawabit na fahimtar sunnan ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallama, suke cewa in kana so ka fahimci matsala guda, cewa suka yi ba za ka fahimta ba sai ka jamma a hadisai fiye da 100 a bisa wannan abin. Matsala guda kake so ka fahimta, Sai ka tara hadisai fiye da 100 wanda suke maka, sabida idan ba a baka wannan ladabi ba, to me yake faruwa?
Guda ɗaya tak.
Abin nan da muka gani yanzu da muke cikin wahala, za a zo a fada ciki.
Haka ne.
Ladabi wanda ake baka kafin ka shigo ka ɗilma cikin ilimin, shi zai nuna maka cewa ga wajen da za ka fara, ga in ka kai wannan matsayin ga abin da za ka ƙara, sa'an nan kana bayan haka ga abin da ya kamata kai.
To.
Don haka ne ma ban iya mantawa da shike a ɓangaren Maiduguri nake, farko abin da ya canna wuta ga fitinan nan da muna fatan Allah ya kuɓutar da mu gabaki ɗaya a cikinta.
Na'am malam. Allahumma amin. Allahumma amin.
To wallahi akramakallah, yara ne almajirai wanda sabida rashin ladabin karatun, sai mutum ya gama islamiyya, masalan class 1, 2, 3 up to 6 ko 5, idan aka gama sai ya je kasuwa ya samu wannan littafi nan da ake karanta da harshen Larabci, Bari Biba, ko kuma Al'arabiyatu Aljadida fi Nigeria, sai ya karanta wannan. Za ka tarar da shi yana zuwa wajenka ya ringa tambayan, wannan kalima me ake nufi malam, wannan kaza kaza.
Kalma ma bai san ta ba.
Kalma ma bai sani ba. Ya yi maka tambaya, ka ba shi bayani. Bayan wata 2 sai ka je ka tarar da shi a wata anguwa yana tafsiri.
Ya zama malam.
Ya zama malami yana tafsiri. To kaga wannan duk nassin da bai kamata ya saukar da shi ba, abun da sai ya saukar da shi.
Dai
Wa man lam yakum bi anzala wala kafirun fasiquna zalim, duk sai ya sauke abun da bai kamata.
Wato shi bai tattaro hadisai ɗarin nan ba.
Bai tara ba, saboda ai ba shi da ladabi. Shine muke ya kamata ka samu ladabin karatu.
To ai wannan malam ba ladabi kaɗai ba, karatun ma babu, tunda kalma ma ka ce sai ya je ya farauto ta.
Sai ya je ya farauto, wallahi. So wannan shine abin da muka gani. To don haka idan aka rasa ladabi, ko da ka shiga cikin ilimin, ba za ka yi ilimi mai albarka ba. Idan ka yi ilimin ma, idan babu ladabin, wannan ilimin ba zai shiryar da kai zuwa gunda ya kamata ba.
Ikon Allah.
Don haka ne ma ba akwai Alkur'ani a cikinmu ba?
Haka ne.
A lokacin da aka zo ake tambayan Ibrahim ibn Adham akan cewa wai me yasa mutane da a cikin karno na farko idan aka ɗaga hannaye ana tambayan Allah, Allah yana ansa addu'a kai tsaye, ya ansa musu addu'a, ya biya musu bukatu, ga suna cikin zaman lafiya, ba su da matsala, son juna, ƙaunatan abin nan yan uwa, musamman ma a cikin addini da sauransu. Sai Ibrahim ibn Adham yake cewa ai zuciya ce take ƙeƙeshewa, sai Allah maɗaukakin sarki ya maka kwado a kai ta yadda babu abin da za ka fahimta.
A rufe.
A rufe gabaki ɗai.
Subhanallah.
Sai kuma bai tsaya nan ba, ya ba da hanyoyi wanda zai sa a kulle zukatan mutane. Sai ya faɗa mana, ya ce qara'tum alqur'ana wa lam ta'malu bihi.
La hawla wala
Ya ce kuna karanta Alqur'ani amma ba ku amfani da Alqur'ani.
Subhanallah.
Saboda ba a baka ladabi cewa duk abin da ka karanta, kamar yadda sahabbai suke yi, ba sa wuce aya sai sun kwatanta abin da suka karanta. Wannan shine ladabin da suka samu.
Haka ne.
Amma yanzu wannan ladabin babu.
Subhanallah.
A tara ilimi bila amal. Sai ya ce kuna karanta Alkur'ani ba ku amfani da Alkur'ani.
Haka ne.
Sai ya ce idda'aitum hubba nabiyikum wa taraktum sunnata. Kuna iddi'a'in son annabinku, amma bin sunnan annabi idan babu shi tare da ku. Sai yake cewa kultumul mautu haqq wa lam tasta'iddu la. Kun san kuma kun ce mutuwan nan gaskiya ne, amma ina wanda ya tanadi?
Haka ne.
Tanadin ba wai ka je ka sayi kyalle ka aje cikin akwati Ko kuma ka je ka tanadi wani abu. A'a, ka gyara tsakaninka da Allah, ya zama kuma babu hakki tsakaninka da tsakanin bayin Allah.
Aiki. Da bayin
Sa'an nan kuwa ishtagaltum bi uyubin nas wa taraktum uyubakum. Kullum in an zauna sai a ringa maganan ayububukan mutane.
La hawla.
Wane yayi kaza, wane ya sa riga kaza, wane ya wuce kaza, ya canza mota, ya yi kaza kaza, ni na yake samu ne, ya shiga ƙungiyar luwaɗi ne, kaza kaza. Ana ta irin wannan maganganun, amma mutum bai binciken kansa. Alhali musuluncin abin da ya karantar da mu cewa alkayisu man dana nafsahu ne wa amila lima ba'da al-maut wal ajizu man atba nafsahu hawaha wa tamanna ala allahi al-amani. Mai hankali, in ji Annabi wanda hankalinsa ya cika ya riƙa, sai ya ce man dana nafsahu, wanda yake binciken kansa, Me ya tsakaninsa da mahaliccinsa, me ya tsakaninsa da mutane.
Sallallahu alaihi wasallam. To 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 to. Ya riƙa wadda hisabin wa kansa.
Hisabi wa kansa.
Wanda mai hankali ne, ba kallon na wani ba.
Mai hankali Kwarai. Bayan ya yi wannan binciken, Annabi ya ce ai ba zama zai yi ba, wa amila lima ba'da al-maut. Sai ya tashi ya aiki haikan a bisa abin nan da ya sa gaba zai je taras.
La hawla wala.
Saboda wajen ba cuwa-cuwa.
Haka ne.
Babu wani mai gida da zai karɓe ka. Iyaye ma ficewa suke yin sun ganka.
Kowa ta kansa yake.
Yau ma yafiru mar'u min akhihi ne.
Haka ne.
Saboda mai Allah ya ce li kulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi.
Haka ne.
To don haka idan ka rasa ilimi, ilimin kuma ta hanyar ladabi, to lalle lalle wannan yakan kawo rashin zaman lafiya tsakanin mutane.
Haka ne.
Saboda me? Ba za ka iya sanin abin da zai cutar da kai ba, ba za ka iya sanin abin da zai kawo maka alkhairi ba.
Haka ne. Malam, da kake ƙoƙarin bambance ilimi da ladabin nan, na san mai kallo da sauraro dai iya gasgata mu cewa ko gurin aiki yanzu a makaranta, sai ka ji ana ce wani baya da teaching qualification.
Teaching Qualification.
Kaga akwai ilimin, amma da barbarun koyarwa baya da shi.
Babu shi.
Sannan kai malamin jami'a ne, ina jin inda ku ba da certificate, kukan bayar ne akan cewa an shaide shi abu biyu ake ambatawa, knowledge and character.
Character.
Wato haka abin yake.
Knowledge and character, haka yake.
To kenan ko da a gwamnatinmu ma akan fa abu biyun suke tafiya.
Kwarai kuwa.
Su ma sun yarda da ilimi daban, kuma ainihin abin da ya shafi ladabi daban.
ladabi Kwarewa, ƙwarai.
Saboda rasa ɗaya na gurguntar da ɗaya.
Yana gurgutar da ɗaya, ƙwarai.
To Allah ya sauwaƙe.
Amin ya rabbal
To malam, ka ce jahilci, wanda shine ka mana dogon sharhi akwai.
Kwarai.
Akwai na biyu?
Akwai na biyu.
Na'am.
Na biyu ɗinsa shine albatala, wanda ake cewa zaman kashe wando.
Albatala.
Mutum ya zauna babu abin yi. Shi alhalin musulunci ya karantar cewa kowa ya zama busy.
Haka ne.
Busy, abin da ake nufi ka zama haikan kana aiki. Biyun ɗaya ne, ko wajen neman lahira ko wajen neman Duniya.
duniya.
Idan aka rasa ka a wuraren nan guda biyu, to na ukunsa ɗin shine me? Shine ka zauna ka yi zagi.
Subhanallah.
Ka zauna ka ringa neman fitina. Ka zauna ka ringa yabawa wasu wanda bai kamata ka yaba musu ba. Ka zauna ka ringa zargin wasu wanda bai kamata ka zarge su.
Kuma zai kai ga rashin zaman lafiya.
Wayyo, sosai kuwa, sosai kuwa.
Don an zagi wani zai ɗau fansa.
Ko ƙwarai.
Ko kuma gashi a zamanin da muke ciki, malam, ga kayan burgewa da yayi, kai baka komai, kuma raina so.
Yayi. ba ka komai, Wallahi.
To kaga za a ɗauko na wani.
So yana kawo rashin wato zaman lafiya. Shi yasa ma Annabi sallallahu ta'ala alaihi sallama sai da ya karantar wajen kada musulmi ya yi zaman banza.
Sallallahu alaihi wasallama.
Ya soma duk abin da zai sa a cikinsa ko a jikinsa ya zama daga cikin sana'ar hannunsa. Ma akala ahadun khair ta'aman khairan qattu, sai ya ce ma akalahu bi amali yadihi.
Na'am na'am
Babu mutumi guda wanda ya taba ci ya sa a cikinsa wannan abin da yake amfani da shi wanda mafi alkhairi kaman abin da yake sana'a da hannunsa. Bi ma'ana ba wai da hannu ka je ka kera wani abu kawai ake nufi ba, a'a, ka je dai ka yi aiki.
Ka motsa dai.
Ka motsa, ka nema, ba dai ka zauna ka yi maula a baka ba. To babu abinci mai alkhairi wanda mutum ya ɗana a duniya kamar irin wannan wato abinci, in ji Annabi.
Haka ne.
Wannan me yake karantarwa?
Sallallahu alaihi
Yana kore albatala na fin nas.
Haka ne, haka ne.
Kada a yi zaman banza.
Haka ne.
Saboda idan ma aka duba wajen da su ba su da irin wannan culture na zaman banza, bari in baka misali kamar Malaysia, kamar Japan, ka shiga irin birnin su Tokyo, ba za ka taba ga mutum biyu suna zaune suna babu.
Haka kawai.
Haka kawai babu.
Kowa ya tafi sabgansa da zai fice shi.
Kowa ya fita ya shiga ya buɗe nan ya kaza kaza haka.
Ka ce mutum biyu, babu ma zancen daba daba kenan.
Ina, babu. Malaysia nan, Allah Ubangiji, wato kamar yadda ya karantar a cikin Alkur'ani, mutum da ya tafi a doron kasa saboda ya samu ilimi, ya ga irin halayya da cultures na irin other mutane ko communities wanda suke zaune. Idan ka je ka gani, za ka dan hada da naka din, kai ilimi ka waye. To a Malaysia nan in ka ga mutum sun kai biyar shida sun taru, biyun ɗaya ne. Ko a wajen rasuwa ba za ga mutane sun taru ba.
To, a sallan ko zaman makoki wai.
Yawwa, ina suke haɗuwa? In ka ga mutane sun taru, wajen karatu ne. In ka ga mutane sun taru, lokacin sallah hamsu salawat. Saboda su ma idan aka yi musu rasuwan, da kyar suke neman mutane.
Ai.
Wato suke ko saboda kowa kama harkar gabansa.
Kowa ya tafi sabgarsa.
Kwarai kuwa. Kaga shi yasa ma suka samu culture idan mutum ya rasu su ajiye zuwa lokacin sallah, saboda a samu me? A samu jama'a masallata Ushe aiwa mamacin sallah.
Tunda a nan ake haɗuwa. Kwarai kuwa. Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
To don haka zaman banza yana kawo matsala, musamman ma kuma ina jan hankalin matasanmu wanda muke a cikin arewa maso gabas, wanda ko a cikin Nigeria yanzu idan ka je wato kudu, ba za ka samu irin zaman banzan nan da yaran mu suke a arewan nan ba.
Haka ne.
Mun sha zuwa Kalaba, Lagos, wane ne wane ne, ba za ka taba ga wai mutum ya shimfida tabarma, mutum biyar shida sun zauna wai suna hira, ba za ka tarar da su haka.
Kowa ya tafi damuwarsa.
Kowa ya tafi damuwansa. Ai lokacin da ka zauna, magana ba Alkur'ani ba ne, magana ba hadisi ba ne.
Kwarai kuwa.
In kana yi karewa zai yi. In ya kare, me za ka hau?
Ah, shirme kawai da
Yawwa, za ka hau shirme, zagi da abin da ya kamata ka yaba ka canza, abin da kuma bai kamata ka yaba ka canza. Duk abubuwan nan yana faruwa, ko ma zagi ana iya yi, sai a samu wato rashin zaman lafiya, sa'an nan a samu matsala a cikin al'umma. Don haka musulunci da ya karantar kada a yi zaman banza. Sa'an nan malamanmu da mu almajiran da su sarakunan da su shugabanni na zamani, duka ya kamata su hada ƙarfe da ƙarfi, ƙarfi da ƙarfe, domin su ga sun kori wannan wallahi zaman lafiya, saboda shi yake kawo Zaman banza.
Zaman banza.
Ina fatan fahimta. Shi yake kawo matsala saboda su ake amfani da su, saboda ba su da abin yi, sai a ba su wani abu su je su yi wannan. Wasu wanda suke ba ta garin, wanda za mu zo mu yi magana, su ma suna da nasu kaso.
Dama abin da zan ce, gashi kana magana a yaƙi zaman banza, ni kuma sai na ga su matasan nan da suke zaman banzan, maulan a gurin shugabanni da mahukunta su suke ba su kuɗin.
Kwarai kuwa.
To malam, me da a ce musu?
Su wato shugabannin da kuma waɗanda suke ba da kuɗin su ji tsoron Allah.
Gaskiya ne.
Saboda Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya karantar cewa dukkan wanda yake da abun kiwo, mutum ne ko dabba ne, abun tambaya na tashin alkiyama.
Haka ne.
Sa'an nan za a tambaye shi. Wayannan matasa da kuma waɗanda Allah ya sa a ƙarƙashin su nan, duk abun kewatawa ne da Allah ya ɗanka hannunsu.
Haka ne.
Idan ba su bi hanyar da musulunci ya karantar ba, da wallahi kamar yadda Annabi ya ce, da za a yi tambaya a kai.
Haka ne.
Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Wannan ra'iyya, abun kewatawa da aka bayar, wallahi sai an yi tambaya a kai.
Haka ne.
To don haka ba wai kuɗi za a zauna a bayar a yi amfani da su a lokacin da ake bukatan su, su je su yi zagi ko su je su yi abin ihu ko su je su yi wani abu ba. A'a, a jawo su, a karantar da su ko a nuna musu hanyar yin sana'a, musamman masana'a ta hannu, wanda ko da baka da ilimi ne, idan aka nuna maka na experience, za ka yi amfani da ƙarfinka na tuwo wanda Allah ya baka, sa'annan kuwa ka samu abin da za ka sayi goro, ka samu abin da za ka sayi sabulun ka kai wanki ba tare da kayi maula ba.
Haka ne. Haka ne. Malam, kamar yadda masu ilimin sanin ɗan adam suka ce, akwai fagage guda uku wanda suke kiransa kaman cognitive, Da psychomotor. To kaga ai psychomotor nan ba yana nuna basira ta ƙwaƙwalwa ba ce, na skills, yadda za a sarrafa abubuwa. Ma'ana ɗan adam dai ba za a yadda shi ba. To a daidai wannan gaban, malam, a matsayinka na malamin jami'a, mu ba ma iya cewa kamar ita hukuma na ta gefe ta sauke nauyinta ba, domin yau a tsarin ilimi na Najeriya akwai abin da suke kira core subjects. A core subjects ɗin nan, in ka cire maths, English, civic education, sai entrepreneur.
Entrepreneur.
To wannan entrepreneur nan, malam, in aka duba curriculum na tsarin ilimin Najeriya, sun saka abubuwa birjik.
Birjik, ƙwarai kuwa.
Woodwork ne, metal work ne, animal husbandry, marketing, waye waye. Wannan ai an riga an aiwatar da shi, kuma an daɗe da gabatar da shi a ƙasa. To ina ne abin ya lalace? Sai a samu matashin har ya yi firamare, ya yi sakandare, jiniya, ya yi siniya, sannan kuma duk ya fita babu aiki.
Kuma Babu aiki.
Saboda gwamnati ita yanzu ba za ta iya ɗaukan nauyin duk wanda ya karatu a ce za ta ba shi aiki ba. A ina ne matsalar?
Wannan matsalan a ɓangare guda biyu ne. Akwai ɓangaren iyaye, akwai ɓangaren ita hukuma.
To har hakan hukuma bata fita ba?
Ƙwarai, ba ta fita ba. Sabida ita hukuman ta yi adalci.
Haka ne.
Adalci in the sense that kar ka ware wasu ka bayar ka bar wasu.
Haka ne.
Masalan yanzu ma da irin culture da wasu ka shiga, in ba wanda naka ko siyasan ku ɗaya ba, duk bukatarka, duk iyawarka, baka iya ba, baka cancanta ba.
Haka ne.
To idan aka cire wannan, sai a ɗauki 'ya'yan al'umma wanda suka ga za su iya yin wannan abin, su amfana, su amfana, su amfanar, sai a nema musu abin da ya kamata su yi din.
Haka ne.
A sa mai sa ido, sai su zo su kula da wannan abin ba tare da wariya ba.
Haka ne.
Amma idan ana warewan, wariyar kuma abin da yake kawowa, wanda shi bai bukatan wannan abin ne, sai a ɗauke shi a sa, alhali shi ba bukatarsa ba ce. Alfarma aka yi masa. Ana ba shi, ba zai wuce abin nan ba, ko kuma wannan abin da aka ba shi na miliyan 10, sai ya sayarwa wani a miliyan abin na miliyan 5, sai ya bar wajen.
Ya ce.
Ko zai lalace ko ba zai tafi ba, it doesn't matter.
Haka ne.
To ɓangaren iyayen, a cire kwaɗayi, malam.
Haka ne.
A cire kwaɗayi, don kaga ɗan wani an sa shi a ofis, ya hau mota mai sanyi, sai ka ce kai ma ɗanka dole sai ya je ya shiga wannan ofisin ya sha mai sanyi.
Eh, ka ce kai ma.
Sai an cire kwaɗayi.
Gaskiya ne.
Don haka in ma za ka aza wani abu a gida, kamar na ƙerawa ko na gyarawa ko na wani abu haka, sai ka ringa nuna yaron akan cewa wannan karatun faɗa ma kada ka ɗauka shine madogara, saboda ilimin min daruriyat ne.
Haka ne.
Kana yi, Allah ya sa albarka, amma ka gwada wannan kuma.
Haka ne.
A lokacin da wancan ɗin bai ci ba, kana iya ka riƙe kanka ba tare da ka je ka shiga ƙarƙashin wani ya yi ya sarrafa ka yadda yake so, kai abin da ba shi ba. Amma in naka ne a gaban ka, za ka iya ka ɗaure, sa'an nan ko ka taimakawa kannenka.
Ƙwarai da Ƙwarai kuwa, na
A ringa cusa irin wannan abin nan ɗin, ra'ayin a zukatan 'ya'ya, a cire kwaɗayi. To idan an yi haka zai gyaru.
To malam, idan muka ɗan dawo baya na hukumar nan da ka faɗa, su ma da rawan da ya kamata su taka.
Kwarai kuwa.
Misali yanzu malam, kamar mu a makarantunmu na nan yankin, kamar yadda na faɗa, ga curriculum da an tsara shi, an faɗi abubuwan da yake ciki. Mafi yawan makarantu sai ka samu a wannan entrepreneur ɗin marketing kawai suke yi, tunda shi zallan theory ne.
Theory ne, ƙwarai.
Baya buƙatan wani kayan aiki.
Practical, Kwarai.
Me yasa gwamnatoci ba da su kawo abubuwan da ya danganci na kayan aiki da koya sana'an ba?
Wato ni abin da na lura, sai dai kawai mai addu'a. Sa'an nan kuma su waɗanda suke sama gare mu, ina nufin malamanmu, tun da nasu ɗin ya fi tasiri akan namu, sai su ringa jan hankulan sarakunan ko kuma shugabannin domin su ji tsoron Allah Subhanahu wa ta'ala.
Haka ne. Haka ne.
Abin da yasa nake faɗin wannan, yawanci ba ba sa yi ba ne, ba sa aza abin ne a hanyar da ya kamata.
Haka ne.
Idan ka bibiya yanzu, za a je a cire maka budget ɗin da aka yi, rubuce-rubucen da aka yi, kuɗin da aka cire, kuma an ma cire kuɗin, amma ina ya tafi?
Subhanallah.
Alfarma ake yi, malam. Yanzu akramakallah, kana zaunen nan, na san baka taba riƙe miliyan 5 cash naka na kanka.
A ina kuwa?
Yawwa, yanzu idan ina so ka zama wanda yake da miliyan 10 ko miliyan 30, sai in kira ka. In ina gwamnati, sai in ce maka ka je kai abu kaza kaza, amma fa dama na yi ne saboda kai maka miki. Kaga me ya nuna masa? Ka wawuri abin da ya kamata ka wawura.
Za ka ɗiba.
Aha, sai ya baka, sai ka je kai me za ka yi a kan inda an baka miliyan 100 nan, kana iya ka kawo mai kyau din ne wanda ake bukatan ne.
Kwarai da gaske.
The number of abin da ake buƙata din ne, kuma miliyan a cikin miliyan 100 na miliyan 50 ko 60 ya wadata.
Eh, da ka ma samu naka.
Yawwa.
Ba matsala.
Amma me yake faruwa? Tun da dama an baka ne saboda ka wawura ka mike, kai ma ka je kai abin da bai wuce nan miliyan 1 ba a cikin miliyan 100 nan,
Kai.
wanda kawai a foto ne za a ɗauka a nuna duniya an yi, an wuce wajen, alhali a kasa babu abu.
Subhanallah.
Shine abin da yake faruwa.
Allah sauƙi.
Wannan kuma kowa ya sani, kowa wallahi ya sani, wanda yake cikin gwamnati he is aware, ya san da wannan issue din, wanda yana wajen gwamnati ya san da wannan abu. To shi yasa ma nake cewa mu namu din muna kanana, fi darajatin mutadanniya.
Haka ne.
Akwai malumanmu wanda ya kamata su ne su ringa jan hankulan abin nan manyan saboda su ji tsoron Allah su gyara abu.
Haka ne. Allah shiga fata malam, wannan abu na biyu da ka kawo, zaman banza, saboda yadda ya kama wannan yanki da nahi zaman lafiya, za mu ɗan dawo baya kansa kaɗan, amma idan Allah ya sa muna cikin rayayyu a shiri na gaba.
Allah ya sa.
Masu kallo da sauraro, lokacin da aka ɗiba wa shirin ya kawo jiki. Mun kasance ne tare da Dr. Talha Kwandiga, malami a jami'ar Maiduguri a nan jihar Borno, wanda ya tattaki ya ba mu tasa gudumawa. A madadin shi shehin malamin, ni da na taya shi gabatarwa, Abubakar Muhammad Rariya, nake cewa ku kasance tare da mu a wannan tasha a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.